Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar musulmi Muhammadawa Kafawa, barkanmu da wannan yammaci. Ya ibada, ya kai kawo, ya watan farin ciki. To Allah ba mu sabati, ba mu dace, ya karɓa mana. A sakamakon yawan tambayoyi da al'umma suke yi na cewa tunaninsu ko cewa yau an koma zaman kotu, to lamarin yadda yake hakika shine, dama idan za a iya tunawa, sati 2 da suka wuce abin da aka karkare ƙarshen zaman da aka kawo ƙarshen shari'a shine shi alkali Sarki Yola abin da ya faɗa, ya ba wa Maulana Amir Wa'izin sati 2 a kawo masa littattafai da aka kafa hujjoji da su waɗanda ba a bijiro da su a kotu ba, an kira sunansu ba a faɗe su ba, a kawo su ba, ko kuma an kawo su kotu ba ta karɓa ba. To a tattaro su a kawo masa ya bi dalilan da hujjojin da aka bayar saboda ya ɗora hukuncinsa a kai. To wannan shine dama ƙa'idar da aka bayar, adadin kwanakan sati 2 shine yau kenan. To cikin hukuncin Allah ba a kai sati 2 ba, an yi zaman shari'a Alhamis, Juma'a aka fara tattara littattafai, kusan aka haɗa su. Asabar, Ladi, Litinin duk ba aiki. Talata da aka dawo aiki, ranar fa aka kai littattafan nan. Littattafan nan kuma ba biyar ba, ba 10 ba, 20 ba. Abinda aka kai kotu littafi 111, 111 su ne Maulana Amir Wa'izin aka aika ma Sarki Yola kotu. An karɓe su kuma an rubuta adadinsu, an rubuta sunayensu. Don haka dama in ba a manta ɗin ba kenan, dama abin da ya faɗa a kawo littattafai, ya ce hukunci kuma randa ya sa ranar hukunci zai turo ya faɗa. Wannan kuma ita ce ranar da babu ita a hannu a halin zuwa yanzu dai, babu ita, bai aiko ba, muna dai sauraro. Da haka yan uwa a kwantar da hankali, a yau ba zaman kotu. In ma ba a manta ba, to me za a je a yi? Dama magana hukunci ne kuma ya ce sai ya faɗa. Kuma insha Allah ran da duk aka sa ranar nan, in dai an samu an akwai dai awa ɗaya biyu da sanarwar da yin, insha Allah za ku ji, za mu sanar da duniya kuma domin ƙara zagewa da addu'a. Yanzu ma ba bari za a yi ba, ita za a ci gaba da yi. Kuma labarai dai suna zuwa da littattafan nan sai zirga-zirga ake da su, a shiga da su wancan ofis, a shiga da su wancan zaure, a zanna da su a ina. Muna ta jin dai a ɗauko wancan, a haɗa wancan, dai labarai dai sahihai, sarihai, ingantattu sun tabbatar mana da cewa lallai littattafan na a rasa ya za a yi da su. Amma dai ana na ana ta kai kawo, fatanmu a muwafaka ga Allah mahalicci yadda ya saba mana gata, ya saba faranta mana, ya faranta jagoran mu, ya ci gaba da faranta mana. To wannan shine sako da ya kamata yan uwa su sani, kuma da Allah masu isarwa a isar da shi, a yada ma yan uwa, saboda har ma wasu suna faɗan cewa an zanna kotu, a'a, me suna jiran sakamakon zama, a'a, ba zama yau. Yawa, wannan dai shine abin da ya gudana. Fatan kowa da kowa dai ya ci gaba kuma da inda ake abin da ake kai na addu'o'i. Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu nasara. Muna ƙara kuma amfani da wannan dama da tunatarwa da takutahan nan da za a fita ranar Asabar. Yan uwa, da Allah a yada, a yada, a sanar da yan uwa duk inda ake Kafawa, Muhammadawa, a fito da yawon Maulana Amir Wa'izin ya sake tajdidin a yada wannan gayya. Kamar yadda kuma aka faɗa, za a haɗu a ma'ahad ne, Ma'ahadu Dini Gwale, nan za a haɗu ƙarfe 3 insha Allah. Ayari zai hau hanya zuwa kuma mata yassara. Allah ya ba mu dace, ya nuna mana rana, ya karɓa mana ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعين ابكي دما بدل الدموع ولا تستقلعي بلل